Ya Allah sarki mai rahama, a gare ka muke san albarka. Subhanallahi kadimin sarki Rabbu, ka tsarkake bayanka. Domin tsarkin ɗakin Ka'aba, albarkar annabi manzanka.
Warahmatullahi wabarakatuhu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma ya rabbana na'udzu bika min ilmin la yanfa' wa qalbin la yakhsha wa 'aynin la tadma wa ibadatin la turfa wa du'a'in la yustajab. Allahumma ya rabbana idza a'daytana ilman aw malan aw mansiban fala ta'khudh sa'adatana fala taj'alna nusabu bil ghururi idza najahna wala bil ya'si idza fashilna, bal 'allimna da'iman anna al fashala tariqun ila an najah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin, wa ba'd. Za mu karanta baituka guda biyar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Uhibbun Nabiyyal Hashimiyya Muhammadan ajallal wara zatan wa aslan wa mahtida wa adyabahum nafsan wa adwa lahum yadan adaba lahu ar-rahmanu nash'an wa mawlidan fama zala mimma khalafa al-haqqa yabra'u. Ala kulli fannin faddala Allahu fannahu bi an farada ad-din al-qawima wa sannahu faqad sasa insal khalqi durran wa jinnahu. A'id nazaran, a'id nazaran fil khalqi ta'lam, ta'lam bi annahu ka Ahmad lam yunsha wa la huwa yunsha'u. Jaza'u mudi'ihi harirun wa jannatun fada qawla kufarin asabarhu jinnatun fama huwa illa min jahannama junnatun agasa bihi Allahu alwara fa huwa muznatun turawi sada aw zillatun tatafayyu. Alam tara anna Allaha awahu iz awa bigari hira'in lil ma'ali allazi nawa falamma udila alqurba min wahshatin nawa afaqna bihi min gamratil ghayyi wal hawa fala tibbu ma'dumun wala nujhu murja'un. Nabiyul huda baharun nada sarimul ida ubidihum bisayfi iz abawul huda wa zannu bi jahlin annahum turiku suda ata wal wara asrar dalalati war rada fa anqazahum nurun yadillu wa yakla'u. Alhamdulillah. Malam ya ce uhibbun nabiyyal hashimiyya Muhammada, ina son annabi wanda ya fito daga Banu Hashim, wanda sunansa na yanka Muhammadu sallama. Ina son sa, to ma muna son sa alaihi salam. To wannan annabin mai wannan lakabi cewa ba Hashimi kuma sunansa Muhammadu sallama, wanda nake so shine ajallal wara, shine mafi girman halittar Allah zatan a ƙira jiki. Duk abin da Allah ya halitta babu ko a aljanna ko a ina Allah bai halicci wani mutum in dai halitta ba ce da ƙira jikinsa ta yi irin ta annabi alaihi salamu, babu. Tasa shi kaɗai Allah ya yi shi. Mahaifar da ya zauna a cikinta ma shi kaɗai ne, don haka ba shi da ƙani, ba shi da wa. Tsatsan ma shi kaɗai ya zauna. Sannan ƙirar an masa ita ta daban, shine wanda yake iya ganin gaba yana iya ganin baya. Duk abin da yake bayansa alayhi salatu wassalam, kamar da yake gani ta gaba to yana ganinsa. Sannan kuma ya saba yadda duk ake ta tsammanin cewa Irin gani ne kamar na ido da mutum zai iya ganin wato gabansa haka, kuma bayan ma haka yake gani. To haƙiƙa ganin da yake yi alayhi salamu na gaban ma, in yana so ya ga fuskarsa, kamar yadda mutum zai sa madubi ya ga fuskarsa, yana son ya ga fuskarsa yana iya ganinta. Sannan bayansa ko kafaɗa mai albarka, ko ina yake so a bayansa ya gani zai gani. Ba wai ya gano mai tahowa ba, duk abin da yake so a jikinsa a baya gani yana iya gani. Shi kaɗai Allah ya wannan zubin da bai wani makhluki irinsa ba. To shine mafi girma wato na halittar Allah a ƙirar jiki, zubin halittarsa daban, albarkarta daban. In ya taɓa mutum sai a shekara 40 yana jin sanyin hannun bai baje ba. Sannan shine mafi girman halittar Allah aslan a wajen mahaifi da mahaifiya. Sannan shine mafi girman halittar Allah a wajen mahatidan, shine mahaifa, ita ce garin Makka, inda aka haifi Annabi alaihi salamu. Allah ya fifita Makka akan sauran garurruka, ya haramta yaƙi a cikinta. Shi kaɗai aka ba wa dama alaihi salamu lokacin fatahu Makka aka cire wa Makka alfarma, iyake ta zuwa wani lokaci na wuni, aka cire aka dawo kuma da alfarmar tata. Sannan gari ne da in za a shige shi da harami ake shiga, a nan ne ake aikin haji, a nan ɗakin Ka'aba yake, nan ne alƙibla ta musulmi take. Akwai wani bincike da aka taɓa yi na wa'yansu tarurruka da aka yi na duniya, cewa yanzu duniya akwai cuta abin da ake kiransa radiation. Radiation abu ne da yake samun mutane dangane da abubuwan da suka shafi na'ura. Idan mutane suna rayuwa a inda irin wayannan high tension take, to radiation yana shiga jikinsu. Idan mutum ya shiga jirgin sama, radiation yana shiga jikinsa. Mai yawan shiga jirgi koyaushe sana'arsa ta shiga jirgi, radiation ɗin yana ƙarfi a jikinsa. Wannan wayar da muke amfani da ita, radiation yana shiga jiki. Shi yasa ake cewa a daina saka ta a aljihu a ƙirji daidai zuciya inda take, zai mata illa. Ba a san a dinga saka ta a nan. Sa ta a kunne koyaushe ana ji, radiation ɗin yana shiga. Abubuwa irin wannan masu yawa, irin su antenna nan da ake sawa, duk suna da radiation. To ta ya ake samu radiation ɗin a karkaɗe shi? Taro aka yi na duniya, ba musulmi ba ne, amma da musulmin a ciki akwai wanda ya gabatar da bayani yake cewa sun yi bincike sun ga radiation ɗin nan ba shi da magani sai lokacin da mutum zai saka goshinsa a dandagaryar ƙasa, ba a kan katifa ba, ba a kan gada ba, ya sa gwiwoyinsa a ƙasa, ya sa tafukansa a ƙasa. Sannan in yi wannan kuma sai ya fuskanci ɗakin nan da yake maka, wannan shi ke zaizaye ya zazzage itatse duk radiation ɗin da yake jikin mutum. Sai aka gane sallah ce, don sallah a ƙasa ake yi. Ko da ka sa shi ba a yin sallah a kan gado, ba a yin sallah a kan katifa. Sannan goshin ake sawa a ƙasa, a sa tafuka na hannu a ƙafa a ƙasa, a sa gwiwoyi, a sa kuma 'yan yatsu, kuma a zauna. Sannan kuma ɗakin Ka'aba nan ake kallo. Sha suka yi shine guri ɗaya da yake zuƙe radiation. To shine aka ce mafi girman halittar Allah a zatin jikinsa da ko mahaifansa alaihi da ko mahaifarsa ita ce Maka. Sannan wa aɗaya bahum nafsa, shine mafificin mutane daɗi a ransa, wato nafsu tasa, a ɗabi'a da zuciya da nafsu ta Annabi alaihi salamu ita ce ta fita kowa tsarki, ta fita kowa daɗin mu'amala. Duk wanda ya ga Annabi alaihi salamu daga nesa, game da sai na Ali radiyallahu anhu ya faɗa, sai ya firgita saboda kwarjini. Da za a ƙaddara Annabi alaihi salatu wassalamu a ce Ya biyo bayan ajin nan zai bullo nan. To duk wanda yake daidai nan in ya kalli gurin ko bai zagayo ba sai gabansa ya yanke ras ya faɗi saboda tsananin kwarjini. Bai gan shi duk kwana kafin ya bullo, in dai ta nan zai fito to za ga jikin mutum kirjinsa ya bashi sai ras, to balle kuma ya gan shi gaba da gaba. Ko lokacin da Fadalatu ya shirya wai in ya haɗu da Annabi alaihi zai masa mugun aiki ya raba shi da duniya, yana juyawa sai suka haɗu da Annabi ke ciba sai jikinsa ya kama ruwa kar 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 kar. Sai ce Fadalatu ne ce me zuciyarka take gaya maka cake ba komai ba komai. Sai ce ba cake za ka yi kaza da ni ba, jiki na rawa. Sai da ya dafa kirjinsa sannan zuciya ta kwanta. To yana da kwarjini alayhi salatu wassalam. Ya ce in kuma za ka yi hudda da shi to kuma sai ka so shi. Shi yasa da ya je Tabuka da abin ya kafiran suka tsorata, ai ba yaƙi aka yi aka buga ba, sai ya zauna. Zamansa a wannan nahiyar ya kwanaki saƙo ne wanda suke jin labarinsa ba su taɓa ganinsa ba. To a lokacin suka gan shi, suka ji maganarsa, suka yi mu'amala da shi, suka yi mamakin cewa ashe Allah ya taɓa halitta irin haka. To haka Allah ya yi masa. Sannan wa aɗawa lahum yada, kuma ya fi mutane tsawon hannu, ya fi mutane tsawon hannu. Duk makalukin da ka sani in dai hannu ne to na Annabi alaihi salatu wassalamu ya fi nasa tsawo. Amma ina so mu fahimta wannan tsawon hannun ba ana nufin tsawon hannu na zahiri da ake gani ba. Domin ya taɓa gaya wa iyalansa ruwanullahi alaihin da ya ce da su, idan na bar duniya wacce za ta riga haɗuwa da ni ita ce wacce ta fi ku tsawon hannu. Sai su shiga kicin, sai a saka hannu a jikin bango, gwiwar hannu zuwa 'yan yatsu, sai a sa gawayi a zana daidai gwiwar hannun a zana sama, sai wacce ta zo ta saka nata, ana ganin wacce ce tafi wa tsawon hannu. Sai bayan ya rasu aka samu Zainab ta rasu, sai suka gane tsawon hannun kyauta yake nufi, duk tafi su kyauta. To ya fi kowa tsawon hannu wajen kyauta. In Annabi alaihi salam ya zo yana rabo, in ka zo ta gaba ya baka, in ka zo hagu ya san kai ne zai sake baka, in ka zo ta dama zai baka, ta hagu zai baka, in ka zagayo ta baya zai baka, in ka sake zagayowa, in za ka zo so 100 ba zai ce na taɓa baka ba, baka zai. Sannan duk abin da zai baka wato babu lissafi, baka yake. In zai ba da kuɗi ba kirgawa, in zai baka riga da ita da aikinta gabaki ɗaya zai baka, in zai baka doki da siddinsa da duk kayan adansa gabaki ɗaya zai baka, ba a ca sai a cire kaza ko kaza. Zai baka kyautar da sai ka ji kunya, ka kasa yin wani abu. Domin a lokacin Hunaini da ya zo Ji'irrana alaihi salatu wassalam ya sauka, abin da ya rabar a wannan lokacin sai da ya rabar da raƙumi guda 41,000. Raƙumi 41,000. Raƙumi 100 kuwa yanzu da za a ƙaddara a ce ga raƙumi guda 100, ƙarshen ta kuɗinsa zai kai miliyan 100. To raƙumi guda 21,000 ya rabar da su, ko isga bai ɗauka ba. Tsakanin tinkiya da akuya sai da ya rabar da 140,000, shi ma ko kokoto bai ɗauka ba. Sannan ya ce musu babu komai ya ƙare, kuɗin auna shi ake kamar gero. Ya ce babu komai ya ƙare, da akwai yawan duwatsun da suke cikin Tihama duk kuɗi ne, ya ce zan rabar muku, ba za ku same ni marowaci ba, ba za ku same ni mai tsoro ba. Duk wanda yake son alheri to zai tafi can. Sannan banda kyauta ta kuɗi ta abin duniya, shine mai rabon aljanna. Akwai ran da ya idar da sallah a zahar, yana ce assalamu alaikum, kawai sai juyo sai ce Abubakarin fil janna, Umaru fil jannati, Usmanu fil janna, Aliyu fil janna, Abdurrahman bin Auf fil janna, Abu Ubaidata ibn al-Jarrah fil janna, Sa'id ibn Zaid fil janna, Sa'ad ibn Abi Waqqas fil janna, Az-Zubair ibn al-Awwam fil janna. Su 10 haka ya raba musu aljanna sallallahu alaihi wasallam. To ya fi kowa kyauta. In an zo da abu, akwai da mace baka ta zo ta ce masa tana yin farfadiya, ya roƙa mata Allah ta daina. Sai ce ya ba ta zaɓi, in ta zaɓi aljanna to ta haƙuri da rashin lafiyar ya yadda, in kuma ta zaɓi ta warke zai mata addu'a ta warke. Sai ta ce ta zaɓi aljanna, sai ce shikenan ta tabbata ta zama ya aljanna. To ta ce amma idan na faɗi tufafina yana yayewa, tsiraici na yana fitowa, imin addu'a in daina tsiraici. Sai ta wannan zan miki. To sai ya mata wannan, sai ta daina tsiraici, kuma albarkacin addu'a tasa mai ƙarfi sai kuma farfaɗiya ta tafi. Sannan shine wanda yake iya ɗora wa harshenka alfarma kuma ta zauna. In ya fawa harshenka alfarma ya yi masa kyauta, duk abin da ka faɗa shi ya faɗa salamu, kuma duk abin da ya faɗa Allah ne ya faɗa, shi kaɗai ke da irin wannan. Lokacin da ya je Bi'ir Aris, wata rijiya a nan Madina, ya fita shi kaɗai. Da ya fita sai ya bar gari, sai na Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu ranar sai ya ce shi zai je ya zauna gurin Annabi alaihi salam ya wuni tare da shi. Sai ya fito, ina Annabi alaihi salam yake? Aka ce ai ya fita. Aka nuna masa, sai dinga bi, ya je can ya tambaya ina Annabi alaihi salam ya shiga, sai a ce guri kaza. Yana bi yana bi, sai je tar da shi ya shiga shinge na Bi'ir Aris, rijiya ce. Da ya shiga ya biya buƙata, sai ya alola alaihi salamu, sai ya zauna. Sai Abu Musa ya shigo, ya ce ya Rasulallahi, yau ni ne sarkin ƙofa. Sai ce na yadda, ba wanda zai shigo ya ganka sai na sanar. Sai ce masa na yadda. Sai Abu Musa ya mai da ƙyauren shingen ya rufe, sai ya shigo daga ciki, sai ya juyo yana ganin Annabi alaihi ya zauna. Ana jimawa sai ya ji an girgiza ƙyauren an bubbuga, sai ce waye? Sai ce Abubakar ne ibn Abi Quhafa. Sai ce ala risilika, saurara sai na gabata, yau sarkin ƙofa ne. Sai zo ya ce ya Rasulallahi, Abubakarin filbabi yasta'zinu, Abubakar yana ƙofa yana neman izini. Sai ce izallahu wa bashirhu bil janna. Wani ita ce alfarma, kai masa izini ka ce masa an bashi aljanna. Wannan harshen an bashi wannan ikon, duk abin da ya faɗa annabi ne ya faɗa alaihi salam. Sai ce sai faɗa masa haka, sai ya shigo. Da aka jima sai ya ji an sake bugawa, ce man? Sai ce Umar bin al-Khattabi. Sai ce ala risilika, saurara sai na gabatar. Ya zo ya ce Umar bil babi yasta'zinu. Sai annabi alaihi salam ya ce izallahu wa bashirhu bil janna, kai mara izini kuma kai masa albishir da aljanna, na yadda duk abin da ka faɗa masa ni ne. Sannan aka jima sai sake jin an buga kyaure, sai ya ce man? Sai ce Usman ibn Affan. Sai ce ala rislik, ɗan saurara dai. Sai je ce Usman bil babi yasta'zinu. Sai ce izallahu wa bashirhu bil janna ma balwan tusibuhu. Ya ce kai masa albishir da aljanna kuma ka gaya masa musifa za ta same shi. To nan karan Usmani ya kai tsaiko, ba a iya gaya mutum musifa za ta same shi ba ta zo ba sai an amince wa imaninsa. Yana da ƙarfin imani da yadda, so da aka gaya masa wannan. To aka zo da suka zauna. Iya wannan zaman aka yi abu da shi kuma yana ta sauraron wani ya shigo bai shigo ba. Akwai ɗan uwansa yana ta fatan Allah ya sa ya zo, bai zo ba, har Annabi Allah sai fidda kafarsa daga cikin rijiyar. Dama irin jigo ɗin nan ne da aka yi haka ana ban ruwa, ya zauna ya zura kafafuwansa ƙasa ina kallon ruwa alayhi salatu wassalam. Sai Abubakar radiyallahu anhu ya zo daidai damarsa na ma ya zauna, shi ma zura kafafuwansa. Sai na Umar radiyallahu anhu ya zo shi ma daidai hagunsa ya zura kafafuwansa shi ma ya zauna. Sai na Usman ya zo, rijiyar ta cika, sai koma gefensa ya zauna. To shine masana suka ce a nan suka gane sai na Usman ba za a binne shi tare da su guri ɗaya ba tun daga wannan.
To sai malam ya ce a ɗaba lahur rahamanu, Ubangiji arrahamani mai kyauta da daɗi, mai kyauta a duniya, mai kyauta a lahira, ya inganta ya daɗaɗa nash'an tarbiyyar Annabi alaihi salamu da tashinsa, ya inganta ta ya kuma daɗaɗa ta. Annabi alaihi salam ya tashi lafiyayye tun yana wa 'yan watanni ya fara tafiya alaihi salatu wassalam. Sannan yanda yaro zai girma a mako ɗaya, to shi a kwana ɗaya yake girma haka. Inda zai a wata ɗaya, a mako ɗaya girman sa yake kaiwa haka. Allah ya masa wannan. Nana Halimatu radiyallahu anha duk ta gane wayannan abubuwan da Annabi alaihi yake da shi tun daga tafiyar ta ma, daga ɗaukansa da yake dama Ubangiji bakatarwa ne da shi, ko yau ko gobe Allah yana bakatarwa. Duk abin da yake nasa mai amfani sai ga ya sa shi a wani guri da ba ma za ka kawo ba. Ba za ka kawo ba. Lokacin da aka zo ɗaukan yara da za a shayar, ita na Halimatu radiyallahu anha sai ta rasa wanda za ta ɗauka. Sai aka ce mata sai maraya. Ce to ba na zama irin sauran zama koma baya ba in tafi ni ban samu ba, wannan Allah ya bani, amma bari in je in shawara da mijina. Da ta je ta faɗa ta ce maraya ne, ta ce kai ki ɗauka, i zaman ki ko koma gida. Ta ce a'a, gara dai ai haƙuri in ɗauka. A shi kenan ba ta zo ta karɓa. Tun daga ma shigarta ɗakin sai ta ce da Nana Amina, da rana a tsaka kike kunna fitila a ɗakin ki? Ta ce ban kunna fitila ba, fuskarsa ce. Sai ta ɗauka. Ana fita daga garin Makka sai abu ya canja. Da jakinta ƙuru ne, gurgu ne kuma ƙuru, ba a iya tafiya sosai, sai zama ya miƙe duk ya fi sauran jakuna. Kankace mai wannan dabbobinta kowace hantsa ta cika, sai ciyawa ta bumbunto a nahiyar, nan da nan albarka ta game guri. Ya dinga wannan girman alaihissalamu nan da nan. To abin da ya firgita ta, da ta ga an zo an kama shi an tsaga ƙirjinsa. Duk wanda aka yi wa haka aka cire zuciyarsa cancak a filin Allah ta'ala, to ya mutu. To shi ko sai zama na rayuwarsa a cikin wannan take, ita ce mu'jiza. Aka tsaga zuciyar aka cire aka yi komai, shine wannan ya ce kuma aka mai da ita. Ta zo ta ga nan da nan kamar sun canja. To sannan Allah ya kyautata maulidan haihuwarsa alaihi salatu wassalam. Mahaifiyarsa ta ga abubuwan mamaki wato a gida lokacin da take naƙudarsa, da irin abubuwan da ta gani, da jin maganganu da ta dinga yi, da mutane suna magana da harasa daban-daban, da kuma inda ta ga an shigo da buta santali na azurfa, ta ga an ɗauko alharini, ta ga an ɗauko shi an wanke shi, an kuma sa wannan alharini an naɗe shi, aka ce kuma a zaga da shi dukkan mahaluki igan shi. Aka yi wannan, aka ce kuma dukkan ɗabi'un da annabawa suke da su alaihi salatu wassalamu a tsoma shi a ciki, a dilmiya shi duka a bashi. To shine Ubangiji ya daɗaɗa haihuwarsa alaihi salatu wassalam. Sai ya ce fa ma zala, annabi bai gushe ba alaihi salatu wassalamu ya bara'u, yana rabuwa da man khalafa alhaqa, duk wanda ya saba wa gaskiya. Duk wanda ya saba wa gaskiya annabi alaihi ba shi ba shi, kuma baya sani baya sabo alaihi salamu. Idan kaga baya fushi dan kansa, duk abin da zaka yi masa in shine to ba zai damu ba. Amma mutum yana taba Allah, to annabi alaihi a lokacin ba sani ba sabo, kuma sai ya ba ganin wannan abun. Shi yasa aka samu da annabi alaihi salatu wasallam da Allah subhanahu wataala akwai abun mamaki, ɗaya baya barwa ɗaya. Duk mutumin da ya taba Allah, to annabi alaihi salamu sai ya maganinsa. To wannan kishin da yake wa Allah, shi kuma Ubangiji in kai masa abu zai kau da kai, amma ka taba masa annabi alaihi zai maganin ka. Ina son mu fahimci haka. Su biyun haka suke, duk wanda ya taba Allah to annabi alaihi ba shi ba shi, kowaye zai maganinsa. Wanda shi kuma ya taba annabi alaihi salamu, Allah shi ko zai maganinsa, baya kyalewa. Ba wani guri, wala sama wala ƙasa wala duniya wala lahira, Da za ta karɓi mutum ya taɓa Annabi alaihi in dai Allah ne, sai dai in bai waiwayo shi ba tukunna, amma in ya waiwayo shi to ba mai karɓarsa. To don haka Annabi alaihi salamu Allah yake kishi, da abin da ya yi na Allah ne, abin da ya bari saboda Allah ne. Shi yasa lokacin da Sayyidina Hussein radiyallahu anhu ya tambayi mahaifinsa Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, ya ce ba na labarin kakana saboda ina ƙarami ya bar duniya. Sai ce kakanka baya fita daga gida sai ya samu izinin Allah subhanahu wataala, ya fito ƙofar gida sai Allah ya mara izini, baya shiga gida sai Allah ya masa izini, baya safiya wani guri sai Allah ya masa izini, baya dawowa sai Allah ya masa izini. Duk abin da zai yi da izinin Allah yake alayhi salatu wassalam. In kuma ya fito cikin mutane to sai yau harshen sa linzami, baya magana sai ta larura kawai. Wannan shine baiti na farko. Sai malam ya ce baitin da yake bi ala kulli fannin, a dukkan addini da shari'a, faddalallahu fannahu, Allah ya fifita addininsa, ya fifita shari'arsa. Shari'ar Annabi alaihi salam ita ce ta shafe kowace irin shari'a, daga ita ba za a sake samun wata shari'a ba. Sannan shari'a ce ba ta azanci ba, ba ta gogewa yau da gobe a faɗi a tashi a faɗi a tashi har a kai ga daidaitawa ba. Ita shari'a ce wacce ta zo daga Allah subhanahu wa ta'ala. Shi zaki ce alif lam ra kitabun uhkimat ayatuhu summa fussilat min ladun hakimin khabir. To ita shari'ar sa haka take, ta haɗe komai da komai, duk abin da ka sani na rayuwar duniya da na lahira da na barzahu duk an shirya shi. Dan adam kafin ya zo an tsara masa yadda za a samu amma auri mahaifiyarsa, mahaifiyar yadda za ta auri mahaifinsa, yadda za a yi auren, yadda za a zauna, in wani abu ya taso na rashin fahimta ga yadda za a warware, in auren ya mutu ga yadda za a yi idda, ga yadda za a yi kome, ga yadda za a yi ciyarwa, duk dai wani abu na rayuwa, harkar saye da sayarwa, harkar aro, harkar bashi, harkar zaman lafiya, harkar yaƙi, harkar zaman gida, harkar tafiya, babu abin da ba a zo da shi ba. Har abin da mutum in ya mutu ko ya zo mutuwa duk an tsara masa. Saboda haka ɗan adam a ƙarƙashin shari'ar Annabi alaihi salam wadda Allah ya shar'anta yana da zango uku. Zango na ɗaya shine duk abin da ya kamata na rayuwa shari'a ta ba da dama a masa lokacin da ba zai iya ba, shine tun daga zaɓen mahaifi da mahaifiya. Ba wanda ya sai zaɓa wa kansa mahaifi ko mahaifiya. To shari'a ce ta tsara a zaɓi mahaifi da mahaifiya don a haifo shi. Sannan wajen haihuwarsa, wajen sa masa suna, yanke masa cibiya, yi masa wanka, har zuwa shayi, sa shi a makaranta, wannan ba shi da hannu, amana ce iyaye za su yi masa. Daga lokacin da ya zama mutumin kansa, to a lokacin kuma shi ake nema ya kiyaye dokoki na Ubangiji subhanahu ta'ala, ya kiyaye farillai da sunnoni da abin da suke mustahabai da makaruhai, ya rayu a kansu. To wannan shine zango na biyu. Zango na uku kuma shi ma ba shi zai yi ba, sai dai a masa, amma wannan yana da hannu, shi zai zaɓi wanda za su yi masa. Shine lokacin da ransa ya zo gargara, shi zai zaɓi wanda za su zo kansa. Ya ce idan ana ganin rayin, aka ga raina ya zo karan karma, aka san mutuwa zan yi, to wane nake so ya zo gurin. Wataƙila ya san wana. Saboda a cikin al'umma Annabi alaihi akwai masu alfarmar da in dai suka zo gabanka lokacin da zai fita, tun Allah da sai ka mutu da imani. Sannan kuma duk abin da za a gamu da shi a kabari ba za ka gamu da shi ba. To mutum shi yake gane akwai masu wanda ya ce in raina ya zo gargara wane nake so ya zo. Sannan ya ce in na mutu wane ne zai man wanka. Ya san hannun wane me yake ɗauke da shi, wanda in ya taɓa shi ya wanke jikin ya san me zai faru. Sannan ya ce in na mutu wane ne zai man sallah. Ya san me wanan yake ɗauke da shi na alfarma a cikin harshensa, abin da ya ce da Allah yi, Allah zai yadda ya yi. To sai ce ya zaɓi wane ya masa. Har sa shi a kabari sai ce ya wane ike so In an zo saka shi a kabari ya saka shi. To nan ita ce shari'a da ta ba mutum dama ya nemi a yi masa wa'annan, kuma ya faɗi inda yake so a binne shi, ce na mutu a kai ni makabarta kaza a binne ni, duk za a yi masa wannan. To shine faddalallahu fannahu, Allah ya fifita addinin Annabi alaihi salam akan sauran addinai. Sannan idan muna so mu gane wani abu a fili ɓalo-ɓalo, sai mu dubi sallah. Idan muka dubi sallah, kullum ake yin ta koko sai lokaci-lokaci? Kullum ake ko? A kullum kuma sau biyar ake. To tun daga ranar da ya je Isra'i ya dawo har zuwa asubar yau ba a taɓa yankewa ba, ko ba a raba kuɗi, ba a duka, kuma ba a kamu. Da an yi kiran sallah kuwa sai bar abin da yake sai a tafi a je a yi. Sannan sallar da aka yi a Kano ta asuba da wadda aka yi a Saudi Arabia ta asuba da wadda aka yi a America da wadda aka yi a Rasha da wadda aka yi a China iri ɗaya ce. Domin me yasa na ce iri ɗaya ce? Dukkanin sallar asubar raka'a biyu ce, kuma kowace za a yi mata fatiha kuma a yi mata sura, kuma karatun a fili. So daga duk duniya wannan ake. To babu wani addini da za ka bincika guraren ibadarsa, ko da ga katanga ga katanga, abinda wayannan suka yi zama wayannan su suka yi ba shi ba dai shi ba, amma musulunci shi akan haka yake tafiya. Saboda haka Allah ya fifita shi akan sauran addinai bi an farada dinal qawim, ya farlanta musu addini katartacce, wato miƙaƙƙe ɗoɗar, wanda babu wata kwana-kwana, babu wani wato wani tudu da kwari, miƙaƙƙe ne wanda yake samɓal ɗoɗar, haka addinin yake. Wa sannahu, kuma ya sannanta musu hanya wacce take ita ce mai kyau wacce za a bi ta. Wannan shine farlanta fifita wadda Allah ya ɗora mana sallah, ya ɗora mana azumi, ya ɗora mana zakka, ya ɗora mana haji, sannan da sauran abubuwa na rayuwa. Bin iyaye ya zama wajibi ne, mace ta bi mijinta ya zama wajibi ne, kiyaye harshe ya zama wajibi ne. To duk irin waɗannan. Sannan sai ya ce Annabi alaihi salamu qad sasa insal khaliqi durra, ya tafi da halittar Allah ga baki ɗaya, ya kyautata wato tafi da mu'amala da su insan wa jinnahu, da mutum da aljan, duk ya kyautata mu'amala da su. Annabi alaihi salam ya zauna da sahabbansa lafiya, ya ji daɗi, wato sun ji daɗin zama da shi, har Allah yake cewa fa bima rahmatin min Allah linta lahu walau kunta fazzan galizal qalbi lam faddu min hawlika. Annabi alaihi ba fusa fusa ba ne, ba mai kaushin hali ba ne, yana da haƙuri, yana da daɗin mu'amala da kuma girmamawa. Duk wanda ya zo gurinsa baƙo, in ya san babba ne a cikin al'ummarsa, to Annabi alaihi zai girmama shi, domin bai san wulakanci ba wancan. In ya zo nan aka wulaƙanta shi ba zai ji daɗi ba, kuma aka girmama shi, al'ummar tasa aka girmama. Ya yi wa mutane wannan, to kuma yi wa aljanu, domin Ubangiji yana faɗa qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min aljinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba. Lokacin da suka haɗu da shi a Nakhla alayhi salatu wassalam, suka ji Qur'ani, ya tafi ya gana da runduna ta aljanu wanda suka tafi da Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu anhu, ya shata guri ya ce ka zauna a nan kar ka fita sai na dawo. Dan Mas'ud ya shiga ya zauna radiyallahu anhu, can sai dinga jin hargowa, ya dinga jin waɗansu irin harasa bai san irinsu ba, ana ta magana da ƙarfi, wannan ya faɗa, wannan ya faɗa, sai miƙe tsaye ya ce kada in je ina zaune a nan wani abu mara daɗi ya samu Annabi alaihi salam, bari in je. Sai ce a ai kuma ya ce da ni kan na bari, sai ya zauna. Sai da Annabi alaihi ya dawo, sai ce masa na ji hayaniya da hargowa har na miƙe, kar wani bai same ka. Ce da ka fita daga inda na zana maka don gutsun gutsun za a maka rugu-rugu, alamul jinni ne nake magana da su. Sai ya haƙura. To suka dawo, ashe sun musulunta.
A hannunsa alaihi salam, su ne jinnu nasibin. Suka musulunta, aka naɗa musu jagorori, aka yi alƙawura da su dangane da harkar rayuwa da irin abincin da za su ci. Shi yasa za ka ga yanzu in kuka gama cin abinci, kuka ɗebi ƙasusuwa kuka zubar, ko na kaji ko na dabbobi, in Allah ya da safe za ka gan su ƙal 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 ƙal. To alƙawari ake da shi duk abin da aka yi aka gama na ƙashi, su kuma shi za su sansana, shine abincinsu. Sannan kashin dabbobinmu shine abincin dabbobinsu. To haka yi mu'amala da su alaihi salatu wassalamu, komai nasu ya tafi daidai. Don haka Annabi alaihi salamu ya kyautata mu'amalarsa ga mutane, ya kuma kyautata mu'amalarsa ga aljanu alaihi salatu wassalam. Sai malam ya ce a id nazara, ka sake duba, ka sake nazari, ka sake dubawa, ka yi bincike iya iyawarka fil khalqi, a cikin halittar Allah, ta'alam za ka san bi annahu ka Ahmada lam yunsha, irin si da Ahmadu ba a taɓa halittarsa ba, wala huwa yunsha'u, ko ba za a taɓa halittar irinsa ba, sallallahu alaihi wasallam. Shine wanda mawaƙinsa Hassan radiyallahu anhu yake cewa wa ma faqada al-maduna misla Muhammadin wala misluhu hatta al-qiyamati yuqadu. Mutanen da suka wuce tun zamanin Adamu ko tun kafin Annabi Adamu alaihi salam, mutanen da suka wuce ba su taɓa rasa mutum irin Annabi alaihi salamu ba. Kuma a bayan sama al'ummar da za ta zo har tashin alƙiyama ba za a rasa wani kamar sa ba alaihi salam. Shine tunkwal da Allah yi bai sake maimaita irinsa ba, wannan samfurin nasa shine ce ka Ahmadu lam yunsha, kwatankwacin si da Ahmadu sallallahu alaihi wasallama ba a taɓa halitta ba, wala huwa yunsha'u, ko ba za a halitta ba nan gaba. Wato shi kaɗai Allah ya yi zaɓa, bai nufin zai yi irinsa ba fil azal. Sai malam ya faɗi wani baitin ya ce jaza'u mudi'ihi, sakamakon mai biyayya gare shi harirun, alharini ne na gidan aljanna, tufafi na gidan aljanna wanda ba a saƙa shi ba a yi kaɗa zaransa ba irin na duniya, shine sakamakon wanda ya bi Annabi alaihi salam. Wa jannatun, da kuma aljanna ta ni'ima, ita ce sakamakon wanda ya bi Annabi alaihi salam. Daman yana cewa alaihi salatu wassalamu kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba, duk al'ummata kowa zai shiga aljanna sai wanda ya ce da Allah baya so. Sai suka ce wa mani aba ya Rasulallah, waye zai ce baya so? Sai ce man ada'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Wanda ya bi ni to zai shiga aljanna, wanda ya saba mun ya ce da Allah baya so. Saboda haka wanda da ya bi Annabi alaihi salam sakamakonsa aljanna ce, za a samu tufafi mai kyau wanda ba a yi saƙa irin ta duniya ba, wanda mai ado mai abubuwan da zuciya dai bata taba ɗarsa irinsa ba, ido bai taba ganin irinsa ba, sannan kunne bai taba jin labarin irinsa ba. Sai malam ya ce fada a ƙaula kuffare, ka bar faɗan nan ta kafirai makafirta da suka ce asabar jinnatun, wato halinka shine ya same shi. Kasan su kafirai suka ce lamma sami zikira, sai ce me ya kuluna innahu lamajnun, sai suka danganta halinka ga Annabi alaihi salamu. To ba ma ce hauka, in zaka faɗi magana Annabi alaihi sai dai ka ce halinka. Suka ce wai shi ya samu Annabi alaihi salam. Ce to ka rabu da magana kafirai da suka faɗa. Yace fa ma huwa, Annabi alaihi salam ba komai ba ne illa min jahannama junnatun, sai dai shi kariya ne, garkuwa ce ga barin shiga wutar jahannama. Daga ran da kace ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallam, daga wannan lokacin naman ka ya haramta ga wuta, sai dai mutum ne kuma ya ja wa kansa wani abu daban. Amma Annabi alaihi salamu garkuwa ce na shiga wutar jahannama, ba za a shiga ba. To nan kafin na wuce zan ɗan yi mana bayani kan cewa Larabci yana da wani irin abu mai abin mamaki na harshe. Wasali yana canja ma'anar kalma, kana canja mata sai ta canja. Kaga farko a baitin farko ce harirun wa jannatun, ko Jannatun, jimun nan me a kansa? Fataha ko? Sai ce fada ƙaula kufarin asabarhu, sai ce jinnatun, nan kuma kasara ce da wannan jimin. Sai ce fa ma huwa illa min jahannama junnatun, nan kuma rufu'a ce. To wannan wasalin ya canja ma'anar. Wannan jannatun gona aljanna, wannan jinna da kasara shine hauka, junna shine garkuwa. Haka larabci yake. Ko ƙur'ani ka karanta yanzu, kamar harafi ne da yake zuwa ko kalma ce take zuwa da ha babba da ho da lami nuni kai. In ka ce hunu da haunu, hun ha babba ka yi mata rufu'a, haunu kuma ha babba ka yi mata fata. Allah ce idza bushira ahaduhum bil unsa zalla wajhuhu muswaddan wa huwa kazib yatawara min alqawmi min su'i ma bushira bi ayumsikuhu ala hunin am yadsuhu fi turab. Kaga hunin nan wulakanci. Sai ce wa ibadur rahmanil ladzina yamshuna alal ardi haunan, na kuma fataha, shi kuma nutsuwa kenan. To haka yake. Malam ya zuba mana luga a nan. A gasa bihillahul wara, Allah ya taimaki halitta gaba ɗaya, ya taimake ta da Annabi sallallahu alaihi wasallam almabqus rahmatan lil alamin. Allah ya koshi rahama ga talikai ga baki ɗaya, da mutum da aljan da tsuntsu da dabba da kirkiri da komai. Shi yasa ake cewa Allahu huwal mu'udi wa anal qasim. Allah shi yake bayarwa, amma mai rabo Annabi ne alaihi salam. Shi yake raba komai. Allah zai bayar, amma Annabi ta hannunsa shine mai rabawa. To Allah ya taimaki halitta da shi. Fa huwa muznatun, shi Annabi alaihi salam farin hadiri ne, shine farin hadiri. An san hadiri in ya fito ya taho ya baki kiran, za a tsorata, musamman yayi sajen biri. In hadiri ya sajen biri sai hankali ya tashi, dan ana zaton wato zai maka ruwa. Tama yana nan a bakinsa ba zai ruwan ba. Amma wanda ya san hadiri yana juyawa ga fari tas, to neman maɓoya, neman faka, domin ruwa zai yi. To Annabi alaihi salamu shi muznatun ne, farin hadiri ne wanda yake zubar da ruwa, turawi sada, wanda yake kosar da mai kishirwa. Duk inda kishirwa take zai kosar da kai. Bukatar ka ta addini, ta harkar duniya, ta mecece, duk abin da ya zo gabansa alaihi salamu zai kosar da kai, zai maka magani. Aw zillatun, kuma Annabi alaihi salamu inuwa ce ta tafayya'u wadda ake shiga ƙarƙashinta a huta. Ma'ana inuwa ce wadda ba ta hankaki, inuwa marar hankaki. To Annabi alaihi salamu haka yake, mai sanyi ce, kuma sannan dauha ce babba ringijejiya. In aka ce hankaki, ana nufin aka samu ƙatuwar bishiya, rana ta fito ta ita kuma ta yi inuwar, to ina za ka dinga ganin ratsi can, ka ga hasken rana ya fito can ya fito, wannan shine hankaki. To Annabi alaihi salam inuwa ce da ba wannan hankakin, yanda ka san asarin fa irin wannan a rufe, haka inuwarsa take alaihi, ba inda za ka ga rana ta bullo. Saboda haka ya isa kowa duk bukatun da ake da su na duniya da lahira duk ya isa. In kuma ka je kiyama, daman shi kaɗai zai wa kowa rana, domin taron kiyama kaf kowa sai ya gaza, sai kuma ya yarda cewa bai isa ba. Shi kaɗai ne alaihi salamu zai je yi sujada, Allah ce daga kanka ya ba a buƙatar sujadarka, kai ake so a ga girmanka, a san waye kai a gurin Allah. Saltoda roƙi a baka, wa shafa'atu shaffa, ka nemi ceto kuma za a baka. Sai ce alam tara, baka gani ba, annallaha awahu, Ubangiji ya jawo shi, ya jawo shi gare shi, iz awa, yayin da ya kai kansa gurin Ubangiji, yana wato bigari Hira'in, a kogon Hira. Annabi alaihi salamu lokacin da ya samu kaiwa shekara 40, to sai ya yanaka, na Hausa sosai, yanaka daga mutane, yanaka daga mutane. Ma'anar yanaka shine sai yanke kansa daga cikin jama'a, sai tafi kogon Hira ya zauna.
Kowa ya san girman kogon Hira da tsawonsa. A yanzu in mutum zai haushi sun masa matattakala sai ya sama da awa ɗaya na tafiya, sai kansa ya ta jiwa, musamman mutane masu yawan hawan jini ba su iya ba. Haka zai hau ya shiga ciki ya zauna, sai ya je kwan 20, 30, 40 a ciki. Nana Khadija radiyallahu anha ita ce take kamar abinci duk da ƙasaitarta da isarta da dukiyarta da bayan da take da shi, ba ta taɓa bawa bawa ko baiwa abinci sun kai wa Annabi alaihi salam. Ita take ɗauka da kanta ta ɗaure a mayani ta hau kan dutsen ta je ta kai masa ta dawo alaihi salatu wassalam. Shi yasa wata ran ta yi wata sa'a, kafin ta hawo sai Jibril ya zo ya ce ga Khadija nan za ta kawo maka abinci iri kaza, tana ƙarƙashin dutse za ta hawo. In ta zo ka ce da ita Allah yana gaishe ta, ka ce da ita Jibril na gaishe ta, ka ce da ita Allah ya yi mata gida a aljanna, wato min kasabin abyad, wato na karafari. Yana zuwa sai Annabi alaihi yanzu Jibril ya tafi ya ce zaki hawo, amma yuqri'uki Allahu salama, Allah yana gaishe ki. Sai ta ce Allahu huwa salam, masaniya ce, Allahu huwa salam wa ala Jibril salam. Shi Jibril ta ansa masa, amma Allah bata ce wa alallahi salam, wallahu huwa salam, Allah shine salamun kansa, kuma amma Jibril ina ansawa. To sai ce an mata gida a aljanna na farin kara radiyallahu anha. To Annabi alaihi ya tafi nan ne yana neman wato haske ya bauta wa Allah. Nana Aisha radiyallahu anha ta ce abin da aka fara wa Annabi da shi shine ar-ru'ya, mafarki. Duk abin da ya gani a mafarki yadda ka san alfijir zai keto haka yake tabbata. To ana wannan sai kuma ya shiga baya son zama cikin mutane, sai ya tafi wannan guri ya zauna. To yayin da ya wannan Ubangiji shi ko sai ya jawo shi, sai ya bashi da ma'alin lazinawa, abin da yake buri yake so ya samu sai aka bashi. Shine wahayi ya sauka, Jibril ya ce iqra, ya ce ma ana bi qari'in, sai ya kama shi ya matsa shi, ya salamu, sai sake shi. Sai sake ce iqra, karanta, sai ya ce ma ana bi qari, sai ya kama shi ya matsa shi alaihi sai ya sake shi. Sake ce iqra, ya ce ma ana bi qari, ya matsa shi sake ce iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram allazi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam, sai ya sake shi. Wannan matsawar an yi ta ne masana suka ce don a nuna cewa haƙiƙa ce wahayi ba mafarki ba ne, na shi sa ya masa wannan. Kuma karatu ba a samunsa da sauƙi sai an ji jiki, sai an tashi tsaye an mai da hankali. Falamma udilal qurba, yayin da aka yi masa musaya ta kusaci min wahashatin nawa, daga ɗimo wannan ta nisa, lokacin da yake cikin gare Hira ai shi kaɗai ne ba kowa. To Ubangiji wannan abin sai Allah ya yi masa musaya da kusaci. Me ya kusacin shine Allah ce fa kana qaba qausaina aw adna, sai da aka yi masa wannan ya zama ba wani makaluki da ya samu kusaci ga Allah kamar sa, ba wani makaluki da Allah ya yarda da shi kamar sa, ba wani makaluki da Allah yake son sa kamar sa sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa shi kansa alaihi salam yake son kansa da kansa don ya taya Allah san abin da Allah yake so subhanahu wataala. To aka yi masa musaya da wannan kaɗaitakar da yake, sai aka ba shi kusacin da ƙaba ƙausai na au adana. Ya ce da yadda Allah ya yi masa wannan a faƙana bihi, sai muka farka da albarkar Annabi alaihi salamu da sababinsa, sai muka farka min gamratil gayi, daga maye na ɓata. Da mutane a cikin ɓata ake, mutum ya ɗauki yarsa da rai ya haƙa rami ya jefa ta a ciki, ya mai da ƙasa yana danda, ya dinga dandaɓewa tana ihu yana jin ƙararta sai ya ji ta daina ji. Ya ɗauki matar ubansa ya mai da ita matarsa, ko ya ce ta fanshi kanta, ko ya ɗauke ta je sai da ita. Ya shiga kasuwa ya ɗau mashi ya dinga jifa cikin kasuwa yana harbi da kibiya, tarwatsa mutane, ya tattara kayan sai sun duk kusa da raƙumi, ya labta kaya ya tafiya sai yana ce na tanɗan baki, in suka ƙare gobe ya dawo.
Sannan a zo a tare hanya, duk inda ayari za su yi wata tafiya sai a far musu. In Allah sa suna da ƙarfi da jarumai su ƙwaci kansu, in babu a kama su da yara yaran matan a mai da su bayi, a tafi da su kuyangi, yan matan tsofaffin kuma a karkashe su, mazajen su ma a karkashe su. To wannan haka ake ta yi, ba wanda ya san kansa. Sannan babu wanda zai ce janaba ta samu iwanka, ba matar da al'ada za ta ɗauke mata ta wanka, ba wanda zai je ya bawali ya tsarki, ba wanda zai bayan gari ya tsarki, duk a haka ake tafe. Baki babu aswaki, a sha giya a ci mushe, sannan zumunci babu, zancen kula da haƙƙin wani babu, da duk haka ake tafiya. Amma da Allah yi wa annabi alaihi wannan alfarma ta aike, sai muka farka daga maye na ɓata wal hawa da san zuciya, sai muka ɗori akan shari'a wadda annabi alaihi salatu wassalam ya zo da ita. Sai ce fala dibbu ma'adumun, wato dibbu shine likitanci, wato magani na cututtukan zuciya da magani na cututtukan jiki da aka sani, magani na cututtukan zaman tare, magani na siyasa, na tafi da mulki. To bai zama ma'adumin wato rasashe ba, tunda izo akwai likitanci samamme na ganga jiki, akwai likitanci samamme da cututtukan zuciya, akwai likitanci samamme da cututtukan zaman tare, akwai likitanci samamme na tafi da mulkin jama'a, harkar duniya ta lahira akwai. Sannan ya ce walan nujuhu murja'un, sannan amfani ba a jinkirtar da shi ba, kana yi yanke take ne, sha yanzu magani yanzu, gamo da kasawa. Duk abin da ya zo da shi alaihissalam gamo da kasawa ne a duniya da lahira. Sai ce nabiyul huda shine annabin shari'a, baharun nada shine kogin kyauta. In kana neman kogi na kyauta to annabi alaihissalam shine kogi, ka shiga kai ta bindin bindin, kai ta iyo, kana nutso kana fitowa, ba za ka tadda wato ƙarƙashin ruwan ba, kuma kogin ba zai ƙare ba. Ce sarimul ida shine mai karya abokan gaba, komai yawansu in aka zo in sun haɗu da shi lammas taqabalar tawallat, sai sun ba da baya. Sannan shi dama bai san tsoro ba. Shi yasa da wancan lecture da na yi mana da ce annabi alaihi salamu dabbobi iri huɗu ya hau. Ya hau jaki don ya nuna wa mutane tawaru'u, kuma baya tafiya da jaki tafiya mai nisa, yar unguwa ta cikin gari haka da 'yan ƙauyuka na gefen Madina sai hau jaki. To an san ba nisa zai ba alaihi salamu. Sannan kuma tawaru'u ne, yana nuna shi bai wuce hau jaki ba alaihi salam. Shi kuma doki ya ajiye shi ne saboda kai gudunmawa, da an yi kururuwa ta neman ɗauki da zai hau shi ma zai zaburi doki ya hau ma kuma barde. Ina fatan mun san barde. Eh? Dokin barde yake hawa, wato ba siddi, saboda gaggawa yana kururuwa ana neman taimako zai zaburi doki ya hau. Ya taɓa hawa dokin Abu Talha, dokin ƙuru ne baya tafiya. Shikenan ya zabure shi ya fita. Sai mutanen Madina suka ji wannan kururuwan, nan da nan mutane suka furfuto, sai suka ga Annabi ya dawo cikin gari da takobi a hannunsa yana kan dokin barde. Sai ce da shi lan tura'u lan tura'u, kar ku firgita ba komai, na kore su. To yana amfani da doki sau da suka ce da ya ka samu wannan dokin, sai ce huwa baharun. Dama sana wa doki kira da bahar. Tun da ya faɗa masa wannan kalmar sai zana a dawakin zamanin to ba mai saurinsa kuma. Sannan annabi alaihi ya hana hawa raƙumi, amma in za a yi tafiya mai nisa, saboda raƙumi yake da shi ƙarfi, mai raƙumi yake da shi haƙuri, juriya. To in ya hau raƙumi yana gaya wa duniya saƙo, ni ina da ƙarfi na jiki kuma sannan da haƙuri da juriya, na haka na hau dabba da take da wannan. To idan kuma za a yi yaƙi, annabi alaihi salam alfadara yake hawa mace, ita kuma a duk halitta ba samu mara tsoro irin ta ba. Daman da an ce annabi alaihi salamu za a yi yaƙi alfadara yake hawa, to an san jarumi ne. Saboda ita alfadara kana hawanta Duk inda ka dosa da ita, ko wuta ce ta kai yawan gari, to za ta rufe idanta kawai kawai kutsawa za ta yi, bata san kada da ita baya ba. To daman duk mayakin da ya hawa alfadara, to daman ya ware kansa. To Annabi alaihi za a tafi yaƙi, alfadara yake hawa, shine sarimul ida. In an zo nan da nan sai a yi maganin su. Ubiduhum bisayf, mai halaka su da takobi, kaifin takobi. Iz abawul huda, lokacin da suka karɓar shirya, in suka ja tunga suka kuma zara kan sakali, duk abtakan da za a bi nasu suka ƙi, to za a yi amfani da wannan kuma za a yi maganinsu. Wazan nobi jahili, sun yi zato saboda jahilcinsu annahum, cewa su kafirai turuko suda, za a bar su kara zube, ba za a ce su yi kaza su bar kaza ba. Wato ba shari'a da za ta halitta wannan ta haramta wannan, ta farlanta wannan ta ce wannan kuma halak ne ko musahabi. Suka ɗauka kowa kara zuba za a bar shi, amma ba haka ba ne. To wanda suka ƙi ji, suka ƙi yadda, kuma suka nemi su hana waɗansu, to sai amfani da takobi. Alayhi salamu yi maganin su kurin. Ata Annabi alayhi salamu ya zo walwara halitta mutane a sarar dalalati, suna ribatattun bata. Wato yanda ake ribace mutum a gurin yaƙi, haka bata ya ribace jama'a. Warrada da halaka, kowa a cikin wannan yake. Fa an qazahum nurun, sai haske ya tsamo su. Daman shi duhu yawa ne da shi, haske kwa ƙwaya ɗaya ne. Shi yasa Ubangiji Allahu waliyul ladzina amanu yukhrijuhum minaz zulumati ila nuri. Zulumat, akwai duhu na kafirci zaman kansa yake, akwai duhu na munafunci zaman kansa yake, akwai duhu na son zuciya zaman kansa yake, akwai duhu na jahilci zaman kansa yake. Duk wayannan duhwai ne. To Annabi alaihi salam sai ya haska haskensa na shirya, sai ya tsamo mutane, ya dullu, yana shiryar da mutane zuwa tafarki madaidaici wanda ba za a bata ba har abada. Sannan waya kala'u, kuma yana ba da kariya mu da za a fada rami ba. Kamar kwatankwace a ce an yi gada, an yi mata makari na dama na hagu, wadda in ka tafi ba za ka zame ka fada ruwa ta dama ko ta hagu ba. To hasken Annabi alaihi salamu bayan ya shiryar da kai kuma ya baka kariya yadda ba za ka zame ka fada cikin ɓanna ba. Wannan shine abin da Annabi alaihi salatu wassalamu ya yi. To wannan shine ƙarshen baiti na biyar wanda nake son a wannan hantsi mai albarka mu gabatar. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam.